Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a gidan wannan gida, da fatan kowa yana lafiya. Yau ina son yi vocal kan abubuwan da suke faruwa ƙasashenmu guda biyu, Nijar, Najeriya. Mun zamanto 'yan uwan juna, amma Allah ya kawo shugaba wani kala na Najeriya tare da ma'aikatansu wa'anda ba mu taɓa tunanin a sami irinsu ba. Kuma babban magana ta ga shugabannin Nijar da Mali da Burkina na ƙungiya AES, Allah ya kawo su.
A ga wata muhimmiyar sanarwa. Kamar yadda a kowane bidiyo muka muku matashiya da cewa ga mai so ya turo wato vocal ɗinsa a cikin wannan channel namu domin mu ɗaura masa, domin ɗaruruwan al'umma da dubunnan al'umma su gani, kuma saƙon shi ya kai ma inda yake so wannan saƙo ya kai, yana iya turo mana wato vocal ta wannan namba da muka ɗaura muku a saman wannan bidiyo. Sannan wannan vocal ɗin da zai turo ya kasance daga minti 10 zuwa minti 8 ko sama da haka. Sannan banda zagi, banda kuma cin mutunci. Sannan idan an tashi turo vocal ɗin, ya zama an yi a wuri wanda yake mai shiru, wanda babu hayaniya, domin saƙonka ya isa cikin yanda kake so cikin natsuwa. Sannan za mu tantance wato wannan vocal kafin mu tura. Ga mai so ya turo wannan vocal nashi, yana iya turowa ta wannan namba da yake saman wannan bidiyo domin shi ma a ɗora mishi a wannan tasha namu. Mun gode. Ga mai saƙo na gaba.
Za su ci can ƙasashensu kuma za su ci can Afirka. Kuma magana ta gaba bisa kan 'yan Nijar. Wani abu ne wanda ke waruwa, wanda da jimawa yana waruwa, wanda ya kamata a ce mutanen Nijar sun fahimta. Amma sai yanzu muke ƙara fahimta. Amma ni nan da nake muku magana, ni na san Najeriya, ina shiga kuma ina ma'amala da 'yan Najeriya, kuma iyayenmu gaba ɗaya 'yan Najeriya ne. Kenan mu ma 'yan Najeriya ne, amma maganar gaskiya, daman ɗan Najeriya bai ɗauki ɗan Nijar wata ƙasa ce mai mahimmanci ba. Daman haka ne ake tahiya, kuma ai mutane su lura, in ba dan da Allah ya kawo mu wa'anga shugabannin ba, duk abin da ɗan Najeriya zai gai bai aiki da Nijar. In ka ga ya yi aiki da Nijar, to inda wani abu ne mummuna zai jawowa sai ya raba ma Nijar. Amma wani abu na alheri ba dai ɗan ƙasar Najeriya ba wanda zai hitowa bisa kan social media ko kuma wanda za ku hira da shi tsakanin kai da shi ya nuna ma a'a, kai ma ƙasa ce mai zaman kanta, ƙasar ku Nijar. Wannan ina muku magana daga talakawa. Akwai wani bawan Allah da ya magana, wata magana tana nan bisa YouTube, ya ce tun can azal a tsarin gwamnatin Najeriya ba su ƙamnan Nijar. Yana magana ne bisa kan rihe boda a lokacin da ECOWAS ta sa takunkumi. Mu mutanen Nijar muka yi tsaye ga magana, muna sauraron a buɗe mu boda. Ya hito ya magana ya ce a bar sauraron buɗe boda, shi in ana magana buɗe boda ma wani takaici ake ƙara mai. Saboda ya ce ɗan Najeriya, siyasar gwamnatin Najeriya tun can azal bisa kan yaƙan Nijar, bisa kan taushe Nijar take. Ya ce Shagari ya kora 'yan Nijar, Buhari ya yi kora 'yan Nijar, ya hi na warko wancan wanda ya yi Buhari, kuma Buhari ya raya boda, kuma ya zo ya ƙara rihewa. Mu Buhari makwabcinmu ne ma, ana mai ma tunanin yana da alaƙa ta jini da 'yan Nijar. Amma lokacin da ya rahe boda, har cewa yake a rahe Katsina, ka 'yan Nijar su dinga zuwa suna shigowa suna shanye musu mai. Wani ina ɗan gutsuro tarihi ne, saboda yanzu na ji cikin group kwanakin banan da kwana biyu dai an yi ta magana 'Yan Nijar suna magana bisa kan abubuwan da 'yan Najeriya dama haka ne siyasar su. Malamai ne kawai wasu za su hitowa su ɗan yabi Nijar. Amma ko malamai in sun hito za su yabi Nijar, amma wannan talaucin wanda ake raba mamu shine za su raba mamu. Kuma shi ko ɗan Nijar kullum ya san shi ƙasar shi ba talaka ba ce. Kuma wanda ke da wayo, wanda ke fahimtar siyasa, ya san 'yan siyasa daman su ne ke cutar Nijar, kuma ya san Faransa, surtout Faransa, ya san da arzikin Nijar waran shi ke kwashe shi. Amma 'yan Najeriya ba su yarda da abubuwan da 'yan Nijar ke gani. A'a, su abin da suke gani, a'a, ƙasar ce ko can da Allah ya yi ta talaka ƙasa ce, kuma babu yanda za a yi ta yi gaba. To don haka abin da Tinubu ke yi da ministan harkokin waje na Najeriya, wallahi ya bar baku haushi. A'a, mu yanzu daɗin da za mu ji, wanga matakin da gwamnatin soji ta ɗauka, gwamnatin siyasa ba ta iya ɗauka shi. Wallahi ni ko rantsuwa na ban kafara, babu wata gwamnatin siyasa da za ta zowa ta kwato mu yancin mu, ba wai ga Najeriya ba. Yanzu ina buga misali ga Najeriya, yanzu ai mu wa'annan gwamnatin sojoji sun karɓo mu yancin mu ga turawan yammacin duniya, wa'anda ke cewa a'a, wai biyan kuɗin ma'aikatanmu, ƙasa ana riƙe ta da ita da taimako, ana riƙe ƙasar ne da taimako. To a bar maganan ma turawa, maƙwabtanmu ma an ga wanda ke kusa da mu, wanda muke ganin duk ɗaya ne, a'a, kuɗi ne sun yi mu arziki na mai, suna iya ba mu taimako. To wallahi tallahi shugabannin demokarasi ba su iya an tumo mu wanga yancin ga Najeriya. Dibi yadda ministan Najeriya wake hitowa ya magana ta banza kan Nijar. Sun mai da Nijar yadda ka san wani yanki daga cikin Najeriya. Ba su ɗauki Nijar wata ƙasa wadda ya kamata ta yi tsaye wani abin alheri ya yi to gare ta ba, ko a'a, ta yi wani abu wanda duniya za ta amincewa a'a, wannan mutane ne, ƙasa ce mai zaman kanta. To don haka 'yan Nijar, ku bar mamaki. 'Yan Najeriya daga talakawansu har malamai wasu da gwamnati ba su ɗauke mu wani abu. Yanzu ne incin mu za ya tabbatuwa. Hita daga wagga ƙungiye wadda wai wasu ma masanan kuma ana ina mamaki da kuke mamakin masana. Wanga masanan Najeriya sun jima, kuma dibi ba wasu masana ba ne ake tambaya, BBC ba masana take tambaya, ambasadodi ne wa'anda aka aza, ba wasu masu ilimi ba ne. Akwai wani na nan da ake cewa ambassador Sudan. Duk wanda za su tambaya ambassador ne wanda bai da masaniyan ma abin da duniya take ciki. A abin da ya sani ECOWAS, Najeriya, Niger. Amma in ka ce ya ma bayanin Afirka gaba ɗaya, bai santa ba. Tunda akwai wani ambassador wanda ya ce lokacin Albashir yake cewa kullum ina magana kan wannan bawan Allah, ban taɓa ganin mutum wanda bai san abin da yake ba, kuma har da 'yan BBC wanda ke mai tambaya ba su san abin da suke ba irin wannan ambasada ɗin, tsohon ambasada na Sudan. Banda sharwagiya ba abin da yake yi. To da Allah da Annabi, 'yan Nijar, mu yi ma sojojinmu addu'a. Mutane ne suka zo wanda suna kwatan mu inci, kuma Afirka za su an mu inci, ba Nijar kawai ba. Duk wata ƙasa ta Afirka yanzu ga ƙungiyar ta AES suke kallo. Kullum ana sauraron a ji wani ci gaba suka kawo. Sabida wa'anga ƙungiyoyin guda uku dole kuma sai sun tsaya sun yi tsari, akwai wa'anda za su shigo su don su wargaza su. Saboda turawa suna nan sai sun hiddo kuɗi ta ko'ina yadda za su samun dama su ba wa ga ƙungiyar matsala. Tunda ai kun san duk shugabanni na baya wa'anda ake koyi da su, wa'anda suka ma ƙasashen su aiki, yanda aka yi aiki da 'yan ƙasa aka wargaza su. Don haka mu tashi da addu'a. Mu muna da makamin nukiliya wanda yana maganin kowace ƙasa, kuma wanda babu wani makamin nukiliya wanda ya kai shi ɓanna irin wanda Allah ya bamu. Makaminmu shine mu koma ga Allah, gaya ma Allah da muke, alƙunutu da muke, karatun ƙur'ani da muke da niyyar Allah ya tsare mu ƙasarmu. Mun san duwan ga matakin da muka kai, Allah ne ya kai mu shi, ba iyawanmu ba ce. Sojawanmu ma sun sani ba wai gwanintar su ba ce, saboda wai abin da sojawanmu wasu ka samu haɗin kai na ƙasa.
Wallahi tallahi kuɗi ba za su iya samun shi ba, ba za su iya sa a same shi ba. Kuɗi ba a taɓa samun gwamnati wadda ta samu haɗin kan 'yan ƙasa ba irin gwamnatin Cani tare da sojawan gaba ɗaya. Wannan gwamnati, wagga gwamnati sun samu haɗin kan 'yan ƙasar Nijar. Wa'anda za ku ji suna magana irin ta banza, mutane ne wa'anda ke ci ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata, da wa'anda a'a su demokarasi suke karewa, ana ba su kuɗaɗe. Yanzu ku dibi Najeriya bayan Allah, suke cikin bala'i wanda babu in wanga dai karnin ba a taɓa samun wata ƙasa ta shiga bala'i irin ƙasa irin yadda shugabannin Najeriya wa'anda ke kallon Nijar suka sata. Nerawa da gangan ne suke karyatawa. Duk wannan kwanace-kwanace da kuka ana yi, ana cewa a kira minista ko a yi wani abin ga minista ya ƙi zuwa, to in ya je mi za ya cewa? Naira gwamnati ce ke karya ta, gwamnati ce ke cutar talakawa. Wai wannan shine demokarasi ɗin wa. Ku talakawa ba ruwansu da ku, a arziki ne za su turawa za su ba su umarni. Yanzu dibi dala Amurka, mi ya haɗa alaƙar Najeriya da kuɗin Amurka? A hidda kuɗin daga ƙarƙashin dala Amurka a ga kuɗin in ba su ci gashin kansu ba. Amma yanzu sun bai mu turawa, ga talakawa nan yunwa na neman kasarsa, amma Nijar kuma suke kallo. Su ba suna magana. Bola Tinubu har yanzu bai hito magana kan wanga matsalar da ake samu, saboda ai su ne da gangan ne suke yi. 'Yan majalisar Nijeriya wallahi su bar ma kansu wahala. Duk mai hankali ya san wanga abin matsalar da aka sa na 'yan Najeriya da gangan ne. Sai dai su koma ga Allah, su tsarkake zuciyarsu yanda 'yan Nijar suka tsarkake zuciyarsu, Allah ya kawo mahita. To Allah ka shige mu gaba, Allah ya ba ƙasashenmu zama lahiya. Da wani shugaba wanda bai neman kawo ma ƙasashenmu ci gaba, Allah ka kauda mu shi.